Ku duba daren nan, idan da Allah zai ƙyale mu da shi shi kadai, da mun haɗu da bala'i. Sati ɗaya in aka yi ni bai zo ba, tashin hankali ne. In kuma aka ƙyale mu da yini kawai sarmadan, da nan ma tashin hankali ne. Lokaci ya yi, a ta duba agogo, lokaci ya cika, amma kuma rana ƙal ta zo tsakiya ta yi tsaye. A ce ba za ta sake motsawa ba sai ta yi adadin awoyin kwana 3. Me kake tsammani? To amma Allah tun da ya tsara wannan tsarin, a haka tsarin yake tafiya. Ba mai hana wani aiki. Yini baya hana dare aikinsa, dare baya hana yini aikinsa. Kowanne idan lokacinsa ya ƙare sai ya gusa, sai ya ba ɗan uwansa, shi ma ya ɗauki dutinsa. Shi ma in lokacinsa ya ƙare sai ya ba da wuri, ɗan uwan ya zo shi ma yi. Yanzu kaga dai dare ya ba da fili, yini yana nan yanzu yana ta mamayewa. A wasakhara shamsa, ku duba yadda Allah ya hore mana rana. Ranan nan ƙwaya ɗaya ce tilo fa duk duniya. Ba wai ranar Najeriya daban da ranar Amerika ba. Ita ɗin ce dai take ta wannan aiki. Duk inda kasancewa duniya ce kuma suna ganin rana, to ita ce wannan ƙwaya ɗayar. Allah ne ya fore ta, yi mata training, ya ainihin tarbiyyantar da ita kawai, ya ce to ga aikin da nake so ke ki riƙa yi, sai lokacin da na ce miki ya isa. Kullum idan ta tafi ta tafi, za ta je ta faɗi, ta yi sujuda, ta yi shuru, ta jira wani umarni za a bata. Sai a tashi a ce ki koma ki ɗauko sabon aiki. Sai ta tawo, sai ta kullo muku daga gabar. In ta sake kaiwa gaci, sai ta sake sunkuyawa ta yi sujuda, ba ta magana, tana jiran umarni. Sai a sake ba ta umarni a ce ki koma. Har wata rana idan ta je ta yi sujuda, a yi shuru, ba ce mata komi ba, shuru. Sai ta ce Ubangiji, ya Allah, tazarar tana da nisa, in dai har zan koma aiki yau, ya kamata a bani umarni, don wurin nan yana da tsawo, lokaci yana ƙurewa. Sai a ce to ba yanda ka saba yi za ka yi yau ba, koma inda ka fito. Kawai he mu ganta ta bullo mana ta yamma. To daga nan faran nan shi kenan, ko mutum ya tuba ko ma bai tuba ba, an rufe ƙofar tuba, domin an ce ta wannan ƙofar ta nan za ta bullo mana. Duk mutumin da yake akan imani, to daga nan shi kenan mai imani ne. Wanda kuma aka kuskure ta bullo ta yamma bai tuba ba, yana cikin waɗanda suke da ainihin laifuffuka na shirka, to shi kenan shi ya tabbata kafiri har abada. Shine wannan dabba da za ta zo ta buga wa mutane lamba. Kafiri sai kaga an sa masa kefu kaulasa, mumini mimun. Shi kenan har ya zamana kawai an saba, daga kaga kafiri ka ce kai kafiri, in ya dubi goshinka ya ga namba mimun, ya ce ya mumini. Shi kenan Allah ya yi tamyizi tun daga duniya. To Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya fore wannan rana. Wal qamara, ya kuma fore mana me? Wata. Ku duba watan nan fa yanda yake aiki, ba irin aikin rana ba ne, kowanne da irin aikin da aka bashi. Kuma kowanne in babu shi lissafin mu damewa zai yi. In babu wata lissafi sai ya dame, in babu rana lissafi sai ya dame. Wata shi zai nuna maka shekara ta cika, rana ita za ta nuna maka wata ya cika. In aka kwana ɗaya, aka kwana biyu, aka yi 7 sai a ce mako ɗaya. In aka yi 30 sai a ce wata ɗaya. Watan tun yana ƙarami sai ya riƙa girma, ya riƙa girma, sai ya sake komawa yana ƙanƙancewa, yana ƙanƙancewa, har ya dawo ɗan ƙarami, inda kuma zai sake ɓacewa na kwana 2, sai a gan shi kuma a yamma ya dawo ɗan ƙarami. Yana na yana nuna maka tsarin rayuwarka. Da kai ma ka fara jinjiri, shi ma ana cewa jinjirin wata.
Yana ɗan ƙarami mai rauni, ɗan tsit haka, sai kaga yana tafiya kwana ɗaya, na biyu zai fi girma, na uku kuma sai ya ƙaru girma, na huɗu ya ƙara girma. In ya kwana 10 sai ka gan shi ya zama babba. Ranar da aka ce 13 zuwa 14 zuwa 15, sai kaga ya cika, ana ce masa Badar. To daga nan fa kuma zai sake zuwa, kuma za a shiga ainihin fage na ja baya, sai kaga yana raguwa, yana raguwa, yana raguwa, har ya dawo tankwararre siriri kamar yadda ya fara yana ƙarami. Kai ma, ni ma, mu ma duk ba haka ba ne? Muna jarirai har muka fara muna ɗan tafiya dai, aka kai ga rarrafe, ana lallabawa, har a kai ga mutum ya zama saurayi ƙaƙƙarfa, dottijo. Can kuma sai a fara tsufa, ana cewa tsoho, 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 har ya fara ya tankware. Ƙarshe sai ya zama na ga nan ma har an daina ganin shi waje, kamar yadda shi ma tsufan in yayi tsufa kwana biyu ba a ganin shi watan, ko ba haka ba ne? Sai kuma a ce ai ya ma gama wannan, kuma an samu sabo. To haka kai ma za ka zo wata rana ka gama, kana duniyar amma ya daina ganin ka. Da haka da haka har wata rana a ce to wannan fa an binne shi, ya rasu, ya zama marigayi. Sai kuma wasu sabbin yara su taso. Matsalar duniya kenan, amma ka ce za ka yi rikici akan duniya, ranan da ka mutu rannan za a kirkiro wani abun duniya sabo wanda kai a zamanin ka ba a yi shi ba. Allah ce mu. Wa sakkara shamsa wal qamara, ya hore mana rana, ya hore mana wata, kullun kowane ɗaya daga cikinsu ya jari yana tafiya ne li ajalin musamma, zuwa wani ajalinsa da aka ambata masa. Malamai suka ce ajalin musamma shine lokacin da za su gama aiki kwata-kwata. Ajalin musamma suka ce a lokacin da kowane yini, kowane lokaci idan ya kai ya ƙure duniyar, sai kuma a bashi umarni ya sake komawa ya ɗauko sabon aiki. To ajalin musamma babban shine lokacin da za a gama komi, sama a rusa ta, taurari su faɗo, wata ya faɗo, rana duka gaba ɗaya, koguna su kafe, duwatsu su niƙe, ko ina a girgije shi a maida shi lebur. To wannan lokaci ya cika kenan na aikinsu. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana gamdakatar. Allah ya ce ala, ku shaurara. Mai wannan aiki fa shine al'azizu, mabuwayi, sannan kuma shine al-ghaffaru, mai yawan gafara. Allah yana da daɗin zance. Shine al'azizu, mabuwayi, ba wanda ya sai tinkari Allah ya ce zai masa wani abu ko kuma zai yi masa katsalandan a dole sai an yi kaza, ba Allah ba. Azizi ne, sannan kuma shi ghaffarun ne, mai yawan gafara ne ga bayinsa waɗanda suka tuba suka koma gare shi, zai gafarta musu. Kaga daɗin taɗin Allah ke. Wataƙila kana nan kana tuna kayi wani laifi, ya za ka yi ka samu rahamar Allah? Allah aziz, idan ya kama ka ba mai kwatakka. To ai shi kuma ghaffarun ne, mai yawan gafara ne. Kaga kenan daga ka tuba sai ya gafarta maka. Kuma gafararsa ba kaɗan ba, siga ce mubalaga, wanda shi gafararsa ta kai matuƙa, ba irin zunubin da za ka yi Allah bai gafarta ma ba. Mutum ne fa baya da aiki sai iskanci, sai kashe mutane, ba irin abun da bai yi, mutum ma ya kashe 100 ba ɗaya. Rannan kawai sai ya ji ilhamar ya kamata ya tuba, wannan aiki bai kamace shi ba. Ya ce ina zan samu malamin da zan je mar bayanin laifina don in tuba, in ji ko zai yiwu irin musu tuba. Sai aka ce sai dai wajen wani. Aka tura shi wajen wani. To ashe wani din irin wanda ake cewa dai malami, amma ba shi din ba ne. Yana yanke hukunci ba sai ya ga inda Allah ya ce hakan ba. Ka san matsala idan har za ka yanke hukunci ka ba da fatawa ba tare da ka hararo nassi ba, to akwai matsala. Ya ce malam, na zo ne da fatawa Irinmu ko akwai damar tuba? Na yi nadama ne, ina so in tuba, ko Allah yana karɓar tuban irinmu? Ya ce, ya irinku, menene laifinka? Ya ce, kisan kai kawai shine aikina, ni ba ni da wani aiki sai dai in kashe wanda Allah ya halitta. Kuma ba ruwana da wai kai tsoho ko yaro ko mace, bugewa kawai in ka bata mure in buge, kashe kawai. Yanzu haka rai na kashe 100 ba ɗaya. Ya ce, kai matsa kusa da ni, kuma yanzu ka ce za ka tuba rai 100 ba ɗaya? Ya ce ina. Ya ce ba hali, ya ce ba hali. Yanzu ko na tuba Allah ba zai karɓa ba, ya za a ya karɓa? Ya za ka yi da wa'annan rayuka 100 ba ɗaya da ka kashe? Ya ce to ai da yanzu ya ina bata lissafi 100 ba ɗaya, 99, gara in cika. Sai ya kashe malamin.
Amma ba da ni ba ko?
Sai ce to yanzu na kashe 100, bari in yi gaba kuma ko zan samu wani malamin in na ji da tuba. To ce ya ka dawo? Ya ce to ai na je ya ce wai ba hali in tuba, ba za a karɓi tuba na ba. Ya ce to ko akwai wani malamin da kuka sani? Ya ce sai dai wuri kaza. Wannan kam in ka je in Allah yadda zai gamsar da kai, in dai har ya ce maka ba tuban to ka hakura. Sai kama hanya ya je gun malami, ya ce me damuwar ka? Ya ce gashi gashi gashi, rai 100 na kashe. 100? Ya ce 100. Ya ce to inna Allah ya gafiru dhunuba jami'a. In ce dai yanzu ka yi nadama ka daina za ka tuba?
Allahu akbar.
Ya ce yi. Ya ce to ai Allah yana gafarta zunubi ko bi yawansa, amma kar ka yadda ka zauna a nan ƙasar, ƙasar ɓarna ce wannan, in ka zauna za ka koma ruwa. Yauwa, muzuru kusa da kaji. Ya ce ya tuba da cin kaji.
Bai ji yunwa ba ne malam. Bai ji yunwa ba ne.
Eh?
Sai dai bai ji yunwa ba.
Ya ce to ka ƙaura daga nan, ka koma guri kaza, akwai ƙasar imani, muminai ne zalla a gun, kuma za ka samu a karantar da kai addini, ka bauta wa Allah ɗaya ba shirka a wurin, ka koma can. Ni ma da ka ganni nan na ware kaina a yabukan nan, gudu nake in ina cuɗanya da mutane, yanzu da ni ma na halaka.
Allah.
Don haka ka ƙaura daga nan. Sai kama hanya yana tafiya, ya zo daidai kan iyakar wannan ƙasa ta kafirai da waccan ƙasa ta muminai. Kawai sai Allah ya ɗauki ransa a wurin. Ko raka'a ɗaya bai taɓa yi ba, ko sujjada ɗaya bai taɓa yi ba. Kuma ka duba laifinsa. Mai kisan kai dai ba sai an ce maka in ya samu mace zai bari ba, ba sai an gaya ma in ya samu giya ba zai bari ba, sai an gaya ma in ya buge ka kayanka zai bari ba. Eh? To wanda bai ya ɗauke rai ma balle kaya. To amma kaga da ya tuba Allah ya karɓe shi, kuma ko sujjada ɗaya bai taɓa yi a duniya ba. Mala'ikun azaba suka yo ca, su ne za su ɗauki ransa. Wannan ya ce gharqa, wannan shida ce na shida, suka ce ai namu ne, ku yi haƙuri. A suka ce a mutumin da ko sujuda bai taɓa yi ba, ku ja ku ga yadda za mu rumurmutse shi mu fitar masa da ransa cikin bala'i. Wayannan suka ce a ai ya taho yana mai tuba. To shi kwamandan da ake ce masa malakul maut, shi dama yana tafiya da wannan tawaga guda biyu, wannan ziyati gharqa da wannan shidati na shida. To sai mala'ika ya zo musu da sura, sai ya ce musu ku gwada isu baina ardaini, ku gwada tsakanin waɗannan ƙasashen mana ku gani ta ina jikinsa ya fi yawa. Inda yake kwancen, idan jikinsa ya fi yawa a ƙasar imani, to Allah ya karɓi tubansa, ya karɓe shi, shi yasa ya iso. Idan kuma ya mutu jikinsa ya fi yawa a cikin ƙasar kafurci, ko kuma ma gaba ɗaya a cikin ƙasar kafurcin yake, ya nuna Allah bai karɓi tubansa ba, shi yasa ya hana shi isowa, ya kashe shi a nan. Ku wannan ya ce gharqa, sai ku ɗiba. Da aka duba sai aka ga duk yawancin jikinsa hatta ƙirjinsa a cikin ƙasar muminai yake. Ko kuma lokacin da aka zo za a auna, saboda Allah ya karɓi tubansa, sai ya ce ke ƙasar kafurci ba idi ki nesa, ke kuma ƙasar masu imani ƙarribi ki yo kusa da shi. Sai waccan ƙasar ta ja baya, sai wannan ƙasar ma imani kuma ta matso shi. Sai aka kawai gaba ɗaya kwance ke cikin yankin masu imani. Sai mala'ikun rahama suka ɗauki ransa, sai ya zama cikakken ɗan aljanna. Bai taɓa yin ko subhanallahi sau ɗaya ba, bai taɓa yin sujuda ba. Kaga Allah mai rahama.
Don haka baka da laifin da zaka ce wai laifina ya fi ƙarfin in tuba. Duk yawan laifinka, in ka tuba Allah zai karɓa. Kar kuma ka rinka jinkirin tuba a laifi, ka ce a'a, da sannu zan tuba, ko kuma a'a, to Allah ne ya shirye mu, wannan mugun aiki namu, in Allah ya shirye mu sai mu bari. Kai har yanzu baka shirya ba bayan har ka gane mugun aiki kake yi, wace shirya kake so? Ai shirya shine a sanar da kai abu bai da kyau. Tunda har ka gane, to ka shirya. To kuma ka aikata laifi, to ka gaggauta tuba. Tuba so ake a gaggauta shi. Duk laifin da kai ka tuba, ko da ka ƙara yin irin shi, sake tuba dai. Allah zai karɓe ka matuƙar baka cimma gargara ba. Allah subhanahu wa ta'ala shine al'azizu, mabuwayi, al-ghaffar, mai yawan gafara. Khalaqa.
خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج، يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث، ذلكم الله ربكم له الملك، لا إله إلا هو، فأنى تصرفون.
Allah khalaqakum, bayan ya halicci sammai, ya halicci ƙasai, sannan ya ainihin fore rana, ya fore wata, ya aje kowanne a ma'ajinsa, ya ba kowa aikinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da cewa shine al'azizu al-ghaffaru. To ku tuna fa, khalaqakum, ya halicce ku ne min nafsin wahidati, daga rai ɗaya. Asalinmu Annabi Adam shi kaɗai Allah ya halitta. Kuma ka duba yadda duniya ta cika da 'ya'yan Adamu. Shi yasa ake ce mana 'yan Adam, ma'ana 'ya'yan Adam. Shine sai muke takaita mu ce 'yan Adam, mutum ɗaya mu ce ɗan Adam. To kaga 'ya'yan Adam yadda suka cika duniya, sannan kuma suka fito da launi daban-daban, kamar ba 'ya'yan mutum ɗaya ba. Ko mu baƙaƙen launin mu kala-kala. A baƙaƙen ma akwai baƙi, a fararen ma akwai fari, sannan wani dogo, wani gajere, wani matsakaicin tsayi gare shi. Wani in ka gan shi dai kai ya halittu yadda ya kamata, duka ido ya gani, zuciya ta yaba an masa. Wani kuma in ka gan shi, to gashi nan dai. Kuma duka asalin ɗaya ne, Annabi Adam, min nafsin wahida, daga rai ɗaya. Allah ya ce, inni khaliqun basharan, ni zan halicci mutum, shine Annabi Adam. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Zan sanya khalifa a bayan ƙasa, shine Annabi Adam. Yanzu mu khalifofi ne na Allah. Ɗan Adam yana da sakaci, yana da mantuwa. Yanzu duk wanda aka bashi shugabanci fa khalifa ne na Allah. In aka baka alƙalanci, khalifa ne na Allah. In aka sa ka a gaba aka ce ka karanta wa mutane Ƙur'ani ka fassara, kai yanzu a matsayin khalifan Allah kake. In aka baka zurriya ka zama magidanci, iyali a gabanka, kai ne shugabansu, kai khalifa ne na Allah. Ana so ka zartar da doka akan waɗanda suke ƙarƙashinka daidai da yanda Allah ya ce dokarsa ce. A madadin Allah zai zo ya zartar da shari'a da kansa, sai ya naɗa khalifofinsa a bayan ƙasa. Na farkon shine Annabi Adam, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Shi yasa a ƙarshe ce fa imma yatiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Zan riƙa turo manzanni a cikinku.
Su rinka karantar da ku, su rinka zartar da hukunce-hukunce a kanku. Faman tabi'a hudaya, duk wanda ya bi shiriyata, da shi da makamantansa, da shi da ire-irensa, fala khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Babu tsoro a kansu, ba bakin ciki, su za su dawo gidan aljanna salin alim. Yanzu wani ai an riga an rabu da aljanna tun muna tsatso, ba shi ba komawa. Asali fa daga aljanna muka fito muka zo nan. Yanzu kuma sai mu yi sakaci mu kasa komawa. Waɗansu mu su koma aljanna, waɗansu mu su koma wuta. Allah ka kare mu, Allah ka sa muna daga cikin waɗanda za mu koma aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala ya aje bayinsa a matsayin kalifofi, kalifofi. In aka baka sarautar gari, to kai khalifa ne na Allah. Allah yana kallon ka ya ga cin yanda ya ce ka yi haka kake yi. In ka hau kujerar alƙalanci, yana kallon ka ya ga irin abun da ya saukar a yi hukunci da shi, da shi kake yi. In ya baka ilimi, yana kallon ka, za ka gaya wa mutane gaskiya ko son rai. Duk abin da mutum yake yi, ya riƙa tuna shi asalin halittarsa an halicce shi ne a matsayin zai zama khalifa. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah ya ce khalaqakum min nafsin wahida. Allah ya halicce ku daga rai ɗaya. Summa ja'ala minha zawjaha, sannan sai ya halitta mata matatta daga jikinta. Annabi Adam lokacin da aka halicce shi shi kadai. Daga baya ne aka ɗebi wani ɓangare na haƙarƙarinsa a gefen hagu, sai aka halitta masa matarsa, Nana Hauwa. Kaga ita Nana Hauwa ba ta da uwa, daga annabi Adam aka halicce ta. Shi kuma annabi Adam ba ya da biyun duka, ba uwa ba uba. An halicce shi ne kawai da ƙasa. Shi kuma annabi Isa sai aka halicce shi ba uba, sai dai uwa kawai. Kaga Allah yana iya yin halittarsa ta yanda duk ya so. Yana iya yin halitta da irin tsarin da ya so ya halitta. Mu kuma aka mai da halittar mu daga ruwan maniyin namiji da ruwan mace. Daga baya duk da mu da dabbobi da haka ake halitta. Sai mace da namiji sun haɗu kafin nan sai a yi cikin ɗan adam. Wanda kuma asalin halittar ba wani saduwa da kowa da aka yi, ba mijin ba matar, haka Allah ya yi annabi Adam. Ba wata mata sai annabi Adam ɗin, a haka aka halicci na Hauwa. Maryam, Nana Maryamu, ita kuma ba mijin da ya taɓa kusantarta, haka kuma Allah ya ce ta haifi annabi Isa, kuma ta haife shi. Kaga Allah yana iya yin komi. Wa anzala lakum, sannan Allah ya saukar muku minal an'ami, daga dabbobi na ni'ima, samaniyata azwajin, dangi takwas. Minal ibili ithnaini, minal bakari ithnaini, ko wa minal dha'ni ithnaini, wa minal ma'azi ithnaini. Kowanne bibbiyu bibbiyu, dangi biyu. Shanu, abun nan raƙumma, akwai taguwa, akwai amale. Shanu za ka ga akwai saniya, akwai bujumi. Tumaki akwai rago, akwai tinkiya. Awaki akwai bunsuru, akwai akuya. Haka suke nau'i biyu, samaniyata azwaj. To Allah ya ce wa anzala lakum, ya saukar muku. Shin wannan dabbobin sauko mana su aka yi daga sama? Aka ce wa anzala lakum. Wani suka ce eh, wa'annan dabbobin na nima tare aka sauko su da annabi Adam alaihi salatu wassalam. Wasu suka ce a'a, ai tunda Allah ya ce wa anzala lakum, ma'ana wa khalaqa lakum, ya halitta mu, ma'anar halitta. Sannan kuma ma in ka ɗauke shi akan saukarwar, ai umurnin halittar daga ina ya sauko? Daga sama. Allah ya ba da umurnin halittar daga sama ne. Sannan kuma Da abin da yake rayar da su daga ina yake saukowa? Daga sama ne yake saukar da ruwa, tsiro ya tsiro, raƙumma da shanu da tumaki da awaki su ci, sai su rayu, su yi ƙiba, su yi jiki, mu kuma mu amfana. Raƙumma suna da amfani da yawa, shanu suna da amfani da yawa, haka awaki. Raƙumma za a ci, za a sha nono, za a yi mai da nonon abinci cikui, sannan za a hau, za a ɗora kaya, za a yi noma, sannan kuma za a ja ruwa. Kai, raƙumma ana aiki da su nau'i kala-kala. Sannan kuma za a saida a samu kuɗi a biya wasu buƙatu. Haka shanu ana noma da su, ana shan nononsu, ana amfani da namansu, ana amfani da fatunsu. Haka ƙananan dabbobi ana shan nononsu, ana cin namansu, ana amfani da sufinsu duka, kuma ana amfani da fatunsu. Wannan dabbobin su ake kira na ni'ima. Idan aka ce al'an'amu hiyal ibilu wal baqaru wal ghanam. To Allah ya ce mun saukar muku da waɗannan dabbobi na ni'ima, ma'ana mun halitta muku, ko kuma mun saukar muku da umarnin halittar daga sama, ko kuma mun saukar muku da abin da ke rayar da su na nau'in abincinsu daga sama. Samaniyata azwajin, dangi takwas, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Ma'ida ko? Yakhluqukum fi butuni ummahatikum. Allah ya ci gaba da halitta ku a cikunan iyayenku. Kowa a cikin mahaifiyarsa an halitta shi khalqan min ba'di khalqin, khalqan min ba'di khalqin, halitta bayan halitta. Kamar yadda ya zo a cikin Suratul Mumin ko, da kuma hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake cewa ana haɗa halittar ɗan adam a cikin mahaifiyarsa. Farko maniyi, sai ya koma jini, sai ya koma tsoka. Kaga daga nan sai a masa ƙashi, a yi masa jijiyoyi, a rarraba gaɓoɓi, a sanya tumbi, hanji, hanta, saifa, a sanya zuciya, ƙoda, duk abin da ɗan adam ko kuma halitta take buƙata sai a gama sa mata shi, yana cikin mahaifiyarsa. Mahaifiyar ma bata sani ba sanda ake yi. Babu wata mahaifiya da za ta ce sanda ake yin kan ɗana ina ji, ko akwai? Ko kuma sanda ake masa ƙafafu ko hannu ina ji, babu. Haka kuma uban yaron bai sani ba. Su dai suna ta shaƙa baccinsu kawai, Allah ya ba mu ciki wata 3 yanzu, ana nan kuna jiran wai ya girma ya zama mutum a aiko shi. Wa yake muku wannan aiki? Allah. Maniyin ma da kuka yi jima'i kuka ji daɗi ya sauko, ba ku sani ba ashe ɗa ne. Idan Allah zai ƙyale mu, mu za mu iya yi wa kanmu ‘ya'ya ne? Kyautar Allah ce, ba za mu iya yi ba. Sannan kuma idan aka haifi yaron aka ƙyale mu da shi, za mu iya girmar da shi? Kullum da dai yana nan kawai a jinjirinsa. Iyakacin mu dai mun iya ba shi nono ko madara. Bai da lafiya, likita duba mana, amma likita zai iya ba sa allurar girma? Allah ne mai girmama shi. To idan Allah ya ƙi fa sai kaga 'ya'yan sun tsaya a yanda suke. Kamar yanda in kai shifka, iyakacinka ka sara ƙasa ka maida ka binne, sai ka dawo gida, Allah ya kawo wani hadiri sai a yi biko, ka ce kai na yi sa'a shifka, kai bana za mu ga tsiron Allah yadda na yi shifka kuma an yi ruwa a kai. To idan Allah ya ga dama sai ya ƙi yin tsiron, za ka je ka yi? Ko kuma in ya tsirowa yake girmar da shi? Kai iyakacin ka gewaya. Allah yana iya barin ka sai ya girma din, sai ya fidda zangarniyar, sai ce to na yi maka wancan, kai kuma ka yi sauran, kai kuma ka yi idon. Ai ko yanzu na ɗan taimaka ma. E, ga karan dawa ya yi girma, ga kai ƙato nama, to.
Kai kuma ka ɗan saka ƙwayoyin kawai, yanzu na barka daga nan. Za a yi, zai yi dawa? Ba zai yi ba, Allah ne yake yi. Khalaqakum fi buduni ummahatikum khalqan, halitta, min ba'di khalqin, bayan halitta. Daga nan sai mutum kuma a sa masa rai bayan an riga an kashi, tsoka, nama, jijiya, komi ya haɗu, sai a sa masa rai kuma. Allah ya yi shi ko dai namiji ko mace ko kuma mata maza. Allah ba yadda baya yi. A fi zulmatin salat, fi zulmatin salat, a cikin ainihin dufai guda uku. Jinjiri, ku duba yadda ake jujjuya halittarsa a cikin duhu uku nan. Ga duhun ciki, ga duhun mahaifa, ga duhun yana ta jariri. Domin za a ga in an haifi jariri yana cikin wata lifafa shara-shara haka, amma kuma kamar leda mai kare shi daga dukkan wasu abubuwa. To kaga ga duhun wannan lifafar, ga duhun mahaifa, ga duhun ciki. Kuma a ciki Allah yake sarrafa rayuwar yaron, yana ta jujjuyawa, yana ta jin daɗi. Ranan da aka haifo shi ya ji sarari, sai ka ji ya tsala kuka, wai wani irin abu ne wannan? Nan kuma ina ne? Shi bai saba da haka ba, ya ji fayau ko ina fili, ya ji iska,